Abubakar Cika Malami, kowa ya sani mutum ne mai kamanta gaskiya da adalci, kuma wanga abu abu ne wanda ya shafi bita da kulli. Shi yasa ba ma za mu damu akan abin da ya faru ba. Abin da muke gani wanda ya kamata gwamnati ta yi, ta duba ta ga menene mafita al'umma, ba a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan ba. Abubakar Cika Malami, Allah ya ƙara daga darajar shi. Kuma ba a taba mutum guda wanda ya fito ainihin a jihar Kebbi ya nuna cewa yana son takarar gwamna ba, aka taso mu al'umma hankali waɗanda ke ganin kamar shine musansu irin Abubakar Cika Malami. To dalilin haka ba wani abu da zai hana Abubakar Cika Malami bi iznillahi ta'ala ya yi takarar gwamna, kuma da izinin Allah za a yi nasara. Ban taba gana a Najeriya an gindaya ma mutum waɗanda sharuɗan da suka yi tsauri irin na Abubakar Cika Malami ba. Dalili kuwa saboda ya zan dodon ainihi na fata adawa, ya zama dodon su.
Honorable, abinda wasu za su ce shine kamar shi Abubakar Malamin nan, abinda abubuwan da ake zargin shi da su kamar sun sha bamban da watakila abubuwan da ake zargin sauran mutane. Kaga ba lalle bane ba, wasu za su ce dama ba lalle bane ba sharuɗan da aka gindaya mashi ya kasance kuma shi za a gindaya ma wani, tunda watakila abubuwan da ake zargin su sun sha bamban.
Ai ba wani zargi wanda ake yi wanda zai hana a bada beli. Ba wata nasara wanda ba za ta haɗu ƙalubale ba. To alhamdulillah, bisa ga yadda al'umma ke nuna ainihin tururuwa akan kamun da aka wa tsohon minista ko kuma gayyatar da aka yi masa a EFCC. To abin mu kanmu ya yaye mana dukkanin wata damuwa wadda muke gani, domin muna ganin nasara. Wanga gayyatar da aka mai ba abin da ta ƙara muna illa ƙwazo da haiba ta kurjini da yake dukkanin wani abu wanda ya zo muna, muna tunanin daga Allah ne, na farko ke. Na biyu, ba wani ƙalubale, ba wata nasara wadda ba za ta haɗu ƙalubale ba. To alhamdulillah, bisa ga yadda al'umma ke nuna ainihin tururuwa akan kamun da aka wa tsohon minista ko kuma gayyatar da aka yi masa a EFCC. To abin mu kanmu ya yaye mana dukkanin wata damuwa wadda muke gani, domin muna ganin nasara. Wanga gayyatar da aka mai ba abin da ta ƙara muna illa ƙwazo da haiba ta kurjini.
Me za ka ce game da zarge-zargen da ita hukumar EFCC take masa?
Eh to alhamdulillah, ala kulli halin, dama al'umma in sun fahimta, kusan in ce zargi ne aka ce, kuma ba wanda idan aka ce zargi ne laifi zai iya tabbata. Zargi aka ce, ana kan bincike akan abin da aka zargi a kai akan ainihin tsohon minista Abubakar Cika Malami. To har yanzu muna sauraren abin da ainihin shugaban EFCC za ta yi akan zargin da ta kai masa. Amma ina so mutane su fahimci wani abu guda ɗaya. Abubakar Cika Malami, kowa ya sani mutum ne mai kamanta gaskiya da adalci. Kuma wanga abu abu ne wanda ya shafi bita da kulli. Shi yasa ba ma za mu damu akan abin da ya faru ba. Abin da muke gani wanda ya kamata gwamnati ta yi, ta duba ta ga menene mafita al'umma, ba a kama wannan, a kama wannan, a kama wannan ba. Wannan kama wannan, a kama wannan, kamar kana da ainihin 60% a kama ka, to za a ƙara ɗaga darajar ka zuwa 90%. Yanzu idan aka duba misali, abin da ya kamata a ce gwamnati ta yi ga baki ɗaya, ba ƙoƙarin kamun 'yan adawa ba, ya wani hali mutanen karkara suke ciki? Abin da mutanen karkara suke so na farko, a basu su yi noma, a basu su yi kiwo. To wani ake bari mutumin karkara yake? Muna ganin wani abu kamar ana bita da kulli, ana soki burutsu, ana yamma da hankalin al'umma, alhali dukkanin wani abu wanda ake yi al'umma duk sun fahimta. Babu wani abu wanda a sauran abu wanda al'umma ba su fahimci manufa ga gwamnati ba. Sannan a iya dubawanmu da kuma iya tunanin mutane, yau duk mai shiga social media shiga ya gani. Abubakar Cika Malami, Allah ya ƙara daga darajar shi. Kuma ba a taba mutum guda wanda ya fito ainihin a jihar Kebbi ya nuna cewa yana son takarar gwamna ba, aka taso mu al'umma hankali waɗanda ke ganin kamar shine musansu irin Abubakar Cika Malami. To dalilin haka ba wani abu da zai hana Abubakar Cika Malami bi iznillahi ta'ala ya yi takarar gwamna, kuma da izinin Allah za a yi nasara. Domin ba nasarar da babu ƙalubale a cikinta. Da haka mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar ADC ba mu jin wani abu.
Abinda kawai al'umma kai, wallahi fa ni'ima, yana wadatar da mu akan addu'o'i da suke masu kyau zuwa ga Abubakar Cika Malami da jam'iyyar gaba ɗaya, sanadiyar ƙalubale da ainihin ƙasa take ciki a halin da ake yanzu.
To amma yanzu misali, ita hukumar ta EFCC ta gayyace shi ne kan waɗansu kuɗaɗe da ake ainihin bincike a kansu. Me za ku ce kan waɗannan kuɗaɗen?
Eh to, ai kamar yadda ne ma bayani, abinda ake ce ana zargi. Hukumar EFCC ba ta iya yanke hukunci da cewa abinda ake tuhuma Abubakar Cika Malami ya tabbata, domin ba ita ce kotu ba. Kuma kotu muna da yakinin gidan adalci ta, kuma za ta wa kowa adalci, amma abinda ya kasance wanda ba su yi bisa ga ka'ida ba, ba wata doka wadda ta ce a tsare mutum tun 8 ga wata har yau zuwa 15 ga wata, matuƙar ba an samu oda daga kotu ba. In kuma akwai oda daga kotu wadda ta ba da dama, yana da kyau a bayyana ma al'umma. Idan kuma har ba a yaka ba, to kusa an saba doka ne.
Amma ita hukumar EFCC ai ta fitar da sanarwa cewa ba tsare shi ta yi ba, kawai dai an gindaya waɗansu sharuɗa ne da ya cika za a sallame shi ya tafi.
Eh to, alhamdulillah, wannan ai bayani ne. Ai da zaran misali, da zaran an ce za a yi ma bita da kulli, abinda za ka nazari, shin ƙa'idodin da aka samu Abubakar Cika Malami a matsayinsu na ainihin belin sa, shin ƙa'idodin nan akwai adalci ciki ko babu adalci ciki? Babu adalci ga ainihin sharuɗan da aka sa. Idan har ba bita da kulli na ba, wajibi na a kawo sharuɗa masu sauƙi saboda tabbatar da cewa ba siyasa a cikin wannan. Amma duk wanda irin matakan da aka samu Abubakar Cika Malami, kowa ya san abu ne wanda yake da soyuwa da siyasa ta sa hannunta a ciki, ko kuma 'yan siyasa sun sa hannunsu a ciki.
Amma ita hukumar ai ta magana cewa ba maganar siyasa ba ce ba, kuma su waɗannan sharuɗan da kake magana ai sharuɗa ne da ake gindaya ma duk wani wanda ake zargi da aikata irin wannan laifin ko kuma irin wannan zargin da ake zargin wane ya aikata.
Amma a wayannan sharuɗan da aka samu Abubakar Cika Malami, na farko ban taɓa ganin a Najeriya an gindaya ma mutum wayannan sharuɗan da suka yi tsauri irin na Abubakar Cika Malami ba. Dalili kuwa saboda ya zan dodon ainihi na fata adawa, ya zama dodon su. To me zai sa a gindaya mai sharuɗa tunani jin tsoro ko kuma ainihin mabiyansa a dakatar da ainihin haiba su da kwarjini? Kuma sai in ga halin da ake yanzu, yanzu ma al'umma ke tururuwa suna ba da haɗin kai akan jam'iyyar ADC. Ni a matsayina na ainihin director welfare, tun kamin wannan matsayin ya same ni, sanadiyar an san yana da soyuwa, akalla kullum sama ga mutum 300 na zuwa suna mubaya'a suna dawowa. Musamman yanzu da Allah ya kaddara aka yi min director welfare, ban san iya adadin mutanen da ke zuwa wuri na ba a kowace rana. Ni na shawartar gwamnati ta ɗauki mataki na ainihin kawo ci gaba, ba na sa ido ga ɓata al'umma gaba ga.
Honorable, abinda wasu za su ce shine kamar shi Abubakar Malamin nan, abinda abubuwan da ake zargin shi da su kamar sun sha bamban da watakila abubuwan da ake zargin sauran mutane. Kaga ba lalle bane ba, wasu za su ce dama ba lalle bane ba sharuɗan da aka gindaya mashi ya kasance kuma shi za a gindaya ma wani, tunda watakila abubuwan da ake zargin su sun sha bamban.
Ai ba wani zargi wanda ake yi wanda zai hana a bada beli ko kuma a sa sharuɗa masu sauƙi ko kuma mi a ɗauka a kai kotu, domin ita kotu ita ke walwala komi. Dukkan abin da aka ce zargi ake yi, a ƙarshe ina na gaskiya za ta bayyana, a kotu za ta bayyana. Ina son al'umma su fahimta ba, akwai wanda an ka sha yi wa bita da kulli, waɗanda suna ma gidan yari kuma aka yi zaɓe suka ci. Da haka wanga abu baya cikin abin da muke kallo, sai dai muna kallonsa ne a matsayin nasara, ba rashin nasara ba. Don dukkanin wanda ka ADC, halin da ake yanzu ba wanda ke ɗar ko fargaba sanadiyar al'ummar da ke yoyo tururuwa na nuna buƙata a wannan jam'iyya ta mu ta adawa. Kuma kar su manta, bi iznillahi ta'ala muna tare da nasara. Abubakar Cika Malami, duk wani babba wanda yake jihar Kebbi, in dai yana faɗa a ci, tun kamin ya kai matsayin da yake a kan shi, ya sa Abubakar Cika Malami ya taimake shi. Kuma da yawa mutane sun fito suna bayani akan ya taimake su, waɗanda an manya, waɗanda suka riƙa mukamai, wasu ma suna saman mukaman. Da haka kusan babu har gaba gare mu.
To amma yanzu misali kaga ita hukumar EFCC har ma da fadar shugaban ƙasa sun hito suna magana cewa ku daina ƙoƙarin siyasantar da ƙoƙarin yaƙi da ake da cin hanci da rashawa a Najeriya.
Ba yadda za a yi fada shugaban ƙasa ko kuma 'yan jam'iyyar APC su yanzu ba su faɗi haka ba. Dalili kuwa saboda Abubakar Cika Malami ya zan dodonsu, wanda idan ya haska tsoro suke ji. To shi yasa me zai hana su hito su waɗi wa'yan gama ganganu? Saboda sun fahimci talaka sun gano nufin su. To da haka mu ba mu kallon abin nan ba bita da kulli ba, muna kallon shi a matsayin bita da kulli, kuma muna da yaƙinin Allah yana tare da mai gaskiya, kuma da izinin Allah za mu yi nasara, za mu yi zaɓe a jihar Kebbi, a Najeriya gaba ɗaya, kuma da izinin Allah ta'ala za mu yi nasara ƙarƙashin jam'iyyar ADC in Allah ya so. Dukkanin wanda jam'iyyar ADC mun san da cewa baya cikin damuwa, amma alal misali ba za a rasa waɗanda za su abin a ransu ba. Muna so su yi hankuri, wanga abu kamar an yi shuka na an sa mata taki, haka muke ganin wanga abu a wurin. Sannan dukkanin sharuɗan suka ce in mun kasa cika sharuɗan su kai kotu mana. Me suke jira? Abu ne aka ce ka yi a bashe ka beli, sai yanzu baka cika sharuɗan ba, to ai ita kotu jira take yi, kotu jira take. To me ake jira? Mu je kotu mana. Muna da gida, Allah yana tare da mai gaskiya.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga mabiya ko kuma masoya jam'iyyar ADC?
A dukkanin wanda ɗan jam'iyyar APC kamar ADC, kamar yadda nema bayani, ita ADC jam'iyya ce mai karanci da mutunta al'umma, kuma muna da yaƙinin ba wani abu wanda zai iya zama barazana ga 'yan jam'iyyar ADC. Ina roƙon su da mu kwantar da hankalinmu ko kuma su kwantar da hankalinsu, domin wallahi mu kam ba ma cikin tashin hankali, don dukkanin sharuɗa na nasara mu sun tabbata a gare mu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.